Maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima, yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Marka.
Yau ni ka tashe ni da sassafe, wallahi cuta ta kai. Ka tashe ni, ni ba na son irin wannan wallahi.
Magana na zo.
Tuntuni na fita daga cikin rikicin ku. Gani nake kuna neman ku kashe ni tun kafin a ƙarasa ni. Ni na wannan ban haihu ba. Wa yake min leƙe a gida? Wane ne ɗan bukari? Ina saƙon da na kawo maka kuma kai na aike ka ce ka kawo min saƙo a cikin mutane. Eh?
A na ga ba mutane ne sosai yasa na shigo.
Yo ba mutane sosai.
Kai baka iya gaida manya ba ne?
A ina wuni?
Wannan wani mahaukacin yaro ne wannan. Wai wani Na kina amsa haka ake gaida manya?
To amsa na gaishe ka.
Kai haka ake gaida manya wai koya ma wannan tarbiyya.
Ni ba- Ba ni saƙon gora ne da na wannan.
Shi wannan ina kika samu shi kuma? Kamar yaya? A ina kika samu wannan yaron?
Kai ka je gidan wannan ya sunanta ma abulla take kowa ce.
Eh.
Me wannan me gero.
Eh.
Ka ce a ban surfe na.
Marka, waye wannan yaron?
Idan an yi fura an dama a kawo mun, in ba za ta daka mun ba ta kawo mun in daka.
Ko ba kya jina ne na miki magana ne?
Da Allah da ka ta haihuwa ka kashe ni kai mijina ne kai da zaka dinga mun wannan.
To wane ne wannan shi waye wannan waye shi?
Ya sunan ka ma Sama'ila ni wallahi na manta sunan.
Kai me alaka ka da wannan matar?
Wannan. To ni aure na kai da kake tambaya.
Saurara min da Allah.
Je ka da Allah je ka daga ba Kaka zuban mun da mutunci zan bayar.
Kuɗin surfan.
Ajiye mun, ajiye mun.
Wai yara ne suke shigowa gidan nan haka suke
Sun shigo, sun shigo je ka da Allah.
Kar fa lalacewa ki bata kai irin wannan fa ki dinga shigo da ƙananan yara gidan ki kuma.
Na shigo da su din.
Me haka Marka?
Na shigo da su. Duk lalacewa har ta kai taka. Duk matar take garin nan ka ce taka ce. In an yi biko an yi haihuwa an yi waye
To ba kuma ba sarki zan zama ba.
Ina ruwana da sarki.
Kin ga.
Mace ta je wanka gida ka ce matar ka ce. Mace mijinta ya yi ta yi yaji ka ce a baka ita.
To ba sarki zan zama ba? Duk mulkin ba kan iko na ba ne gaba ɗaya.
Sarki hauka ne. Mahaukata ni ka zo wallahi zan haihu. Kawai in haihu in huta yau.
Banga to sai ki haihu haihu.
Wallahi gara- Wallahi gara a
To haihu sai in karɓe ki haihu. Tsuguna ki haihu, tsuguna, tsuguna ki haihu.
Gozo ni yanzu mai magana.
A'a sai kin tsuguna kin haihu, ai haihuwar zaki haihu.
Zan haihu a gaban ka ne.
Sai in karɓa haihuwar. Tunda dai rigimar taki tafi ƙarfin naki. Ai ni so nake in garan da zaki haihu.
To me da me ka haka?
Zauna.
Ni ba zan zauna ba.
A wallahi za a zama zaki mai magana.
A'a ba zan ina zuwa.
Zauna.
To a nawa? Don wallahi na daina aikin wahala.
Kin san me ya kani gurin ki ne?
Na ka daina kawo kuɗi ba wani abu da kake bayarwa.
Kina aikin da ya dace ki dinga yi din ne?
Sai wahala.
Kina jina? Ni wani abu ne yake da bani mamaki a zuciyata. Marka ne ma kike ki tsinke alaƙar da take tsakaninmu muna tafiya da ke akan wannan ayyukan. Ba kya tuntuɓa ta. Ba kya zuwa ki aiwatar da ayyukan ki.
Yo ayyuka ne ba na Allah da Annabi zan koma gefe ba.
Kin koma gefe, kin yi shiru. Yaushe rabon da ki neme ni?
A'a yo ba zan neme ka ba wallahi ba riba aiki ba riba sai faɗuwa.
Kamar ya ba riba.
Shekara nawa ina tiritiri da kai za a hau sarauta sarauta ta ki ka bani da 'ya'ya da juna biyu ni me mun zafi. Wallahi gara in nemi makomata dan duk wanda ya ci gaba da tafiya da ku hallakar da shi za ku yi. Ni yaushe ne
Ke ba a hallake kike ba? Ai a hallake na same Wallahi a hallaken ki na same ki wallahi.
Wallahi ka hallaka ni. Girman manzon Allah kai Yo waye kai ni?
Wai kai mu wajen boka? Ba in na taba zuwa gaban boka?
Ni ma turaki ne ya hallakar da ni.
A to kuma ke dinga wannan zancen.
To shi ya kai ni daman kai haka kake wallahi.
To abubuwa- Kamar yaya?
Ga sani ga shagala. Na faɗa.
Umar ka me yasa ba ke girmama ni ne?
To karatun ma da ake Malam mai rumbun tilawa mai kwami mai waye ka taba amfani da karatun malam?
Ba ki gane wai waye ba ne a gaban ki? Ina yi mana.
Allah sauke ni da Allah ni zan shiga makota.
Tsaya. Wani ki wannan bujiro ki wannan abubuwan Marka?
Zan zagaya wallahi.
Ko da kin samu wani ne wanda yake baki wasu kuɗaɗen kike masa wasu abubuwan ko kuma kin haɗu da wata ziga ne?
Na samu.
Ban gane irin wannan abin da kike min ba.
Ziga ɗaya ce wallahi tafiya da kai babu amfani. Wallahi ba amfani.
Ni ɗin?
Mun yi alƙawarin aure shiru. Mun yi alƙawarin zan haihu shiru.
To an zama sarkin ne?
Mun yi alƙawarin Wannan.
Haihuwa ne nake ba da haihuwa? Ba 'ya'yan suna cikin ki ba? Shekara shekaru kin kasa haihuwar su? Ni nake ba da haihuwar ina ruwana da wani abin ki na daban. Malama ki tsaya ki da Allah ki saurari abin da zan gaya miki. Yaron nan ga can an ɗebo ta. Nema suke siman aure, siman naɗi, me abin yi mai dabara. Zagayawa nake ina zuga kowa a garin nan abin da ya ki yiwa. Ke kin ki shiga ki zo ki min harkan nan Marka. Ni kadai zaki bari da wannan abubuwan sai roman kuma ya zo ki damun kuma?
Yo kullum sai ka ɗauko masifa da bala'i sai a ce ni zan iya saukewa.
To ba kin iya warware komai ba?
Garin nan tsinuwa, ranar wallahi tallahi da ƙyar na tsinci kaina.
A ina?
Jifa na aka rinƙa yi a cikin gidan nan.
Ka ɗauke ni kamar yadda ni kusa da kai.
Wani gidan?
Wannan gidan mana.
Ke kin san zama da ke da gogon baba ba zai haɗu ba.
Wallahi sai ya haɗu.
A'a.
Ka ce iyalin ka ce ni a ɗaura mana aure in maka aiki in ka yarda da wannan.
To Marka, ko aure zami, kin taɓa gani an yi auren mutumin da yake da ciki?
To billahi azim in ba ɗaura mun aure ake ba, ba wani aiki da zan sake yi a garin nan wallahi.
Ina zaki kuma?
Ina fita zan yi.
Ban gane, bari na ki a gidan naki kuma?
Zan zagaya, ina zuwa.
Kai. Abubuwa sun fara lalace mantu. Wannan matar ta kai ga fara bijire mun? Ita wannan auren nawa da ita shine matsala? Zan yi maganar ɗan majan in ga me dace ai. In ta bijire akwai matsala. Bara in nemi ɗan majan.
Ai ni wallahi DJ, da kika ce min Yarima ya ce mu shigo gidan nan, hankali na ya tashi abin da kika faɗa min wancan karan da kika zo. Kin gani, kin tabbata ku shi ya ce mu shigo?
Haba Salamatu, shi ya ce mu shigo.
Kuma shigowa a kumbiya kumbiya haka a ɓoye, anya ko wani abin ba zai faru ba? Ni fa tsoro nake ji fa ka ai mana fa wani abin fa.
Ke kin fiye tsoro Salamatu, ba wani abin da zai faru. Mu ma fa 'yan cikin gidan nan ne, ko kin manta ni 'yan Matawalla ce?
To ai abin nasu ne nuna suke kamar ba ɗaya ba, kina ganin fa abin fa da aka yi fa.
Ke rabu da su Salamatu, sai dai su yi duk abin da za su yi wannan karan kuma. Salamatu, mu kinkinsa.
To Mu kikkintsa.
To makirai, ba ranka ya daɗin ba ne, ni ce. An shigo ko tallan kunun aka zo ne?
To wace ce wannan kuma, ko kin santa? Me faru baiwa Allah?
Ke rabu da ita. Ina ga kuyangun gidan sarki ne za ta zo ta iya yi.
Gaskiya dai na ga alama.
Yi tallan kunun aka zo da zaki hana ne?
Ce, a hirɗinki, ni za ki kalla ki ce wa kuyanga? To bari in gaya miki idan baki sani ba, matar Yariman birnin Dala ce.
Wani yarima ke ɗin banza?
To kin ji fa shishigi.
Ai ni ce matar yarima. Rabu da ita shishigi, wace ke?
Kin ji wani Ke kin yi matan ma Yarima?
Wa ya san ma da ke? Jibe gidan Allah ina haɗi ba.
Ai kin ga matar Yarima a nan wajen.
Babu ma haɗi. Ke rabu da ita, kalle ni da kyau, kalle ni ki gani.
Kin ga matar Yarima.
Da Allah ku dakata, ku rufe mun baki, ku cakai kawai. Ku har su wane ne za ku zo kuna ɗaga mun murya a nan? In ban sa sarkin dogari ya zane ku a cikin gidan nan ba.
To, sarkin dogarai. Kina jin me take cewa? Anya wannan Salamatu ba lafiyar ta. Anya kan ba damuwa kuwa. Anya kuwa.
Ku dallacin ina muku magana kuna wani kumus kumus da ku. Waye ba ku damar ketowa farfajiyar Yarima na?
Ke da Allah dakata. Kar ki ga ana miki shiru shiru ki ne miki raina mutane hankali. Wa ya gaya miki yariman ki ne? Kar ki sake cewa wani yariman ki. Yarima nawa ne ni kaɗai.
Faɗi dai da kyau ta je, faɗi da kyau ta je.
Ni kaɗai yarima nawa ne.
Kaɗai.
Wace ke?
Wato na ga alamar gaskiya kamar ba ku da hankali a cikin gidan nan.
Yarima na Dija ne. Yarima na Dija ne.
Ce ki min shiru a cikin maganar nan. Ke
Suwaye marasa hankali? To bari yariman ya zo ma ga wa zai zaɓa mu da ke.
Baiwar Allah, ai ba dandali ba ne nan. Ballantana ai magana zaɓi a nan. Magana ake ta jini da jini, ba magana masu tallan kunu a tasha ba.
A haka yariman ya ga mai tallan kunin ya ce ita yake so ba yar jinin tashi ba. Yaran ki ya zaki dole yarima nawa ne, wace ke ba abin da zai da ke.
Wallahi ƙarya kike, wace ce ke? Baki isa ba domin baki da asali.
Ai ni nake da asali tunda ko banza dai baba na Matawalle ne, kuma a haka ya ganni ya ce yana so.
Eh, abun bokaye ba? Wane ne bai san ku ba? Waye bai san me kuke kulla ba? Dama kun je gurin boka kun siya zuciya, ai dole ki zo kina faɗin haka.
An je, ke ma in kin isa ki je gurin boka in zaki iya siya zuciyar shi.
Kin ga DJ, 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 ki yi haƙuri, ki yi a Ki yi a hankali, DJ.
Zuciyar Yarima tana tafin hannuna. Ba inda rabu da ita in ɗaga mata hannu ta. Zuciyar Yarima tana tafin hannuna.
Ki a hankali DJ, kai Yarima ya zo, ki yi haƙuri.
Sarkin dogarai!
Ki rabu da kin ji DJ ta ina.
Sarkin dogarai kana ina ne? Sarkin dogarai!
Jazuli.
Ina ji.
Ka bani hankalin ka mana.
To ina jin ka. Abinci nake ci, sai ka bari in alkakin ya gama in haɗiye shi sai in ma magana. Menene?
Wai ka an fara zuwa gaba da ka fara ɗaga min murya?
A.
Jazuli, wai hatta kai ga an fara zuwa gabar da zaka dinga ɗaga min murya saboda baka da mutunci.
Ranka ya ba ɗaga
Ko abincin ne a cikin bakinka ba sai ka zubar da shi ba tunda magana tana da muhimmanci?
Ranka ya ina ji.
Amma ji abubuwa sun rikice sun ki daɗi.
Ranka ya ai abu ba zai yi daɗi ba saboda yanayi na ƙin karɓar shawari.
Ni ne bana karɓar shawara?
Ƙwarai.
Akwai abin da nake babu kai.
Ranka ya abin da nake ɗora ka akan hanya. Duk inda muka je sai kai ikirarin cewar Kai ne ajalin yaron nan.
To idan baka gaya musu wannan ba, za su fuskanci abin da kake so su gane da gaske kake yi.
Ka san yadda muka kwashe da Yusufa na Dabo.
Ba na saka dinga ɗauko min wannan tsohon tarihin abin da ya riga ya wuce.
To yanzu shi ke da yaron ne ya samu matsala. In aka gama gaban Yusufu na Dabo za mu ƙare lafiya?
Mu muka yi?
Kai ikirarin.
To ikirari ai ba tabbatarwa ba ne ko?
To ba a yi.
To su ta za ka fahimtar da su cewa akwai abin da kake so ka cimma, in baka yi musu wannan barazanar ba aikin ba zai cimma ba.
Sai ka nemi wata gaɓar kai musu barazanar.
To wacce ce ka bani?
Eh?
Ka ban?
Madalla, amma na hana ka ai sai kai shiru, sai ka ce me za a yi? Sai ka yi. Ni ne ajalin yaron nan. In kuka ga yaron haba haba.
To ai na yi ta lallamin, na yi ta hikimar, na yi ta kasa ganewa.
Da hankalinka, da imaninka, Da tausayinka, da kirkinka, da tausayawa talaka.
A ni ba Gaskiya ban da tausayi da imani akan wannan yaron.
Eh, amma dai kai mai tausayin nan yanzu ka gama zakka yanzu yanzu nan.
A kansa ba na yi, ina yi A na yi aikin Allah ne.
Mutane sun kai 50 suka zo ba su da abincin ci ka ba su.
Akan wancan yaron ba imani, ba tausayi, ba ragawa, ba wani abu. Ni ba ta mutumin da na tsana irin wannan yaron ba.
Ranka ya Ranka ya yanzu me ake ciki?
Kan wannan masifar, kan na zo ka riske ni ina wannan ba da kuɗaɗe daga gurin wannan matan nake.
To.
Marka ta gama haukacewa.
Markan.
Eh, da na je matan nan kaga ai kai ka fara hangowa tana baya baya da mu.
Gaskiya gaskiya.
Yau shirban ta shigo cikin sharafin mu ko ta mana wani aiki.
Gaskiya gaskiya.
Na je na same ta a cikin gida. Ke me yake faruwa? Kin yi baya, kin daina shiga sharafin mu, menene yake faruwa? Kawai matan ta dinga min ihu.
Kamar ya ihu?
Ihu mana na raini.
Matar ta ka?
Amma da Allah ka ɗan ƙarasa ma zancen nan da Allah.
Ai na ga mutum da matarsa.
Haba. Me ni aiki da kai, ni ba na jin daɗin aiki da kai, da aikin ka tuntuni muna ta shan wahala, har yanzu an kasa samun nasara, menene menene menene, waye mutu waye da kaza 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 kaza, na kina aure ta, in mun yi auren nan ai da tuni shikenan da abubuwa su dinga tafiya daidai, kaza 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 kaza, saboda haka ita ta fitar ga wannan sabgar ba za ta yi ba.
Yanzu matsalar ta na baka aure ta ba.
Eh. Wai ban aure ta bane.
Yau yaushe?
Ah?
Yau yaushe?
Rabiul Awwal muke aiko?
A'a, ba wata na ce ba, yau Litinin.
Eh.
Yau Litinin.
Eh, watan gobe kuma na Ramadana ne.
Wayyo Allah na. Yau Litinin.
Eh, to ina zato.
Bayan la'asar zan je in samu Marka ta haɗa ni da alwaliyin ta ɗaura muku auren ina shi kenan.
Ya za a yi shi da gaggawa kana da irin wannan matsalar daga magana kuma sai a je a yi ta yanzu na a gama?
Don mu samu abin da muke so dole ka zauna da ita. Sirrikan da ke tsakaninku da ita gwaggo ta sani ne? Wa'insu kadarorin ka ma Marka ta sani.
Kana da gaskiya.
Ah, to sabida haka a ɗaura auren in ka kawo ta gidanka.
Eh. In kai ta ina zan kai ta?
A tsaya mana. Gidajenka nawa? Kyauta fa naga kake ba da gidan nan.
Kuma ya zan da ina?
Madalla. Abu biyu ne.
Ka san ta tsani matan nan ko?
Ina zuwa.
Ni sai ka hana ni magana dan maji.
So nake in na sauka sai ka hau.
To ai sai in manta da wasu abubuwa.
Ka yi haƙuri in sauka.
In mun yi nan sai ka bar ni in faɗa ni ma.
Bari in sauka. Na farko matan nan ka aure ta zaka iya juya ta yadda kake so.
Kai ba tabbas.
Matar ka ce.
Ka fasanta.
Ta san daraja aure.
Wa?
Ita din.
A ina?
Hakuma.
Wai kai wa ka sani na ta wai a dangi ne a duniya wa ka sani? Ni fa Marka banda ita da wasu yaran nan ƙwaya biyu. Wane ne Tsahara ko wace ce wasu yara dai guda biyu.
Malam Awaisu.
Wai Malam Awaisu kuma.
Malam Awaisu na gangare.
A to kai ka san shi, ni ban san shi ba wallahi.
Allahu akbar kabiran mutumin da ya zo ya gaishe ka ya ce dan uwan mahaifin Marka ne, dattijo tsoho.
Wallahi ban san shi ba.
Eh? Kuma dai banda haka ga ɗan Bukar da aka bashi aure wasan danginsa.
Kuma kana da gaskiya. To amma yanzu dan maji.
Eh.
Masifar guda ɗaya ce.
To.
Wallahi Marka ba ta sarrafa ba.
Wayyo.
Ka ce min ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu, ina ikirarin da take na su Aisha da Abdullahi da Abasha ne kowa a cikin cikin nata? Babu kenan? Ƙarya kuke haɗa kai haɗa kai ake min kenan dama.
A'a, ba babu.
To akwai ne?
Kaga wai kai.
Shi baka gayan ba ai.
Tsaya ina zuwa kafin zuwan nan.
Akwai su ko babu?
Babu.
Kuma ka gida haɗa baki kuke
Ina zuwa, ina zuwa. Aure ne fa na biyan buƙata.
Eh.
In ta zo muka sa ta a gaba ta nunnuna mana yadda abubuwa za su fuskantu, sai mu sa mata a tilema. A Allah na tuba, astaghfirullah.
Matan na fa majanuniya ce.
Majanunai ne mu ma, majanunai ne mu.
Dan ma da kar ka ingiza ni ka kasa To ka san me zai faru yanzu?
Ba ingizawa. Me zai faru?
Mi wani abu da kai mana guda ɗaya idan zai yiwu. Tunda kaga an samu tuntuɓan abubuwa iri-iri.
Haka.
Har zargi ya shiga tsakaninmu ne da kai akan Larai da bata nan.
Gaskiya ne.
To tunda bata gidan za a ɗaura.
Sai ta zauna a gidanka.
Gidan wa?
Naka mana.
Ni?
Eh.
Ba da
Ai abun kunya ne baka da aure ba. Ban gane ba.
Ah, kana da gidaje, yaron nan su dogo da kasa a gidanka, ka tashe su, ai caca suke yi a gidan, ka tashe su ka kai ta gangare.
Kai yanzu ba za ka zo nan mun da ita a gidan
Ba za ta zauna ba, ba za ta zauna.
Me yasa?
Alƙur'an, alƙur'an, ni in yaya.
To a aura ma ita.
A ba mu dace ba, mu dace ba. Ni ga shawara, mu ɗauki matan nan a kai ta ɗakin sahura.
Wasu sahurar?
Jakadiya.
Ci gaba to, ina jin ka.
A batta a nan ta zauna. Ni ran ɗaurin aure in zama alwaliyinka, ita ta nemo waliyinta a ɗaura auren. Mu ga abin da Allah zai.
Kamar ya ɗaura aure zauna a gidan sarki.
Eh, mu ga abin da Allah zai kafin a samu gidan. A buƙatar mu a cikin gidan sarkin take. In muka zaunar da ta sai mu ce in ta gama abubuwan da take za a nema gida ta tare, yanzu gyaran gidan ake, za a yi mata komai, za a sa makuba a yi zanen sarauta, za ta da gidan a gimbiya.
Wai ba za a iya wani abu dan maje auren ba na son ta shiga tarihin wai mata da zan aura.
Wallahi sai ka
Ba zan iya yanta ta a matsayin baiwa ba, sai in riƙe ta kawai shikenan.
Wallahi tallahi sai ka aure ta.
Dan maje, abin da za a iya kenan.
Wallahi shine ƙarshe.
To yanzu suka ya za ka yi da innar sauran yan uwana ana ce zan aure ta kuma?
Yo Allah na, auren ba sai a yi shi a rufe ba ne waye san an yi.
A to kuma ya akwai siga, akwai kuma shaidu ya irin wannan.
Ni gani.
Sai an yi irin wancan auren na baya?
Kai.
Za ta yadda da wannan?
Mu je gun innan.
Me?
Tsaya ka ji, ina mai girma ciro mai yadda ba sa jituwa da gwaggon baba. Kana ji na?
Eh.
Inna alwaliya ce, kai ka sani. In ka taɓo ta za ka ji ta. In ka batta a yadda take ka zo da ƙamshin gaskiya za ta bi ka.
Ba ta son Marka wallahi.
Ba ta son ta. Na ji.
San annabi da kafiri ba ta son ta.
Na ji, na ji.
To.
Inna. Wannan mata ta shiryu, ga ta nan ta ba Allah da ma'aikin Allah. Kuma ga irin saɓanin da ake samu da Ciroma da gwaggon baba. Kullum a kai ƙara ake.
Haka yake.
In ka je
In muka je dai ai ba Wato mako ne ni zaka tura ni kaɗai da?
hanni ma. Mu kwantar da kai.
Ta.
Mu fahe da kuka. Inna da yawon nan da ake yi ba matar mutum ba, ana yawon nan na ba mata ba. Dan Allah inna ki taimaka.
Na'am.
A yi auren nan sai a zama auren sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Za ta yadda?
Ta yadda ma wallahi. Inna ba za ta taɓa wofantar da aure sunnar ma'aiki ba.
Sallallahu alaihi wasallama.
Madalla.
To idan mun tashi auren nan.
In ka tashi auren nan.
Maje. Mu nemi maƙotan garin nan mana mu tafi can aje a yi shagalin bikin ko?
Ah, ah.
Wai anan ɗin kake so sai an yi?
Ah, ranar da za a ɗaura na Yarima.
Eh?
Kai ma a ɗaura naka.
Na?
Eh?
Ban gane ba.
Allah. Daraja mai kima. Su san kana nan a tsaye. Kana ji na?
Eh. A'a.
A taron wannan ɗaurin aure, in muka zo muka haddasa masifa a gurin cewa za a yi ƙarya miki.
Gaskiya ne.
Amma in taron naka kai ma da naka.
Wuta wuta zan kunna a gurin.
Madalla. Inda naka za in aka ga cewa a ce ai shi ma ranar ake abu abubuwa.
Eh, kuma kana da gaskiya.
Sai a yi.
Amma ni ai auren ne bana son ai na yaran ai.
Hukumullahu
Ni fa na gaya ma duk wani abu da yake na alheri akan wannan yaran amma ni ba ƙaunar sa nake.
Ranka ya Da kai da shi wa za a fara ɗaura aure a gun?
Ba gaba nake da shi ba?
Ai in an ɗaura auren. Ina gaya ma.
To.
Nasa.
Eh.
Ba wani abu bane.
Allah.
Aure ne fa cikin gida. Idan ka san ka sunce kama zurun doki. Haka za ka sunce shi.
To kai ne waliya. Mimar wani abu mana.
Ranka ya daɗe.
Idan an tashi harkar walicin nan dan maje.
Na'am.
Mi wani abu guda ɗaya mana.
To.
Ba ni za a fara ɗaura auren ba?
Ƙwarai da aniya.
To sai a sa duk su matso gaba da waliyan sandanawan. A sanda za ka yi wannan ɗaurin auren, wuf ka jefa sunan Yariman da na Marka.
Auren ya ɗauru ba?
Ai, to ai ba ya ɗauru.
Yayi.
Saboda haka daga nan sai rigima ta ɓarke.
Shikenan.
Ni sai in tashi in fara rigima in ci ya za in kawo mata da zan aura a canza mun suna aura wani yaro.
Shikenan.
Sai kuma kai kuma ka tire. To ai abin ne aka samu ka da Allah ba ka za ka yi walicin ma kuwa.
Ni ne zan yi. Ai ka bani.
Abin da daɗi. Sai ka dinga ce min ai ko lokaci ta ɗauki zafi.
Madalla.
Saboda haka ka ce ai aure ya ɗauri baya da za a kwanci.
Ba yadda za a kwanci.
Sai mu ya mu tsagon.
Sai mu sami yaron kai za ka sake ta ne ba zai sake ta ba an wuce gun.
Ai za mu ga yin nan ne?
A'a ba yanzu ba.
Sai A'a ne ya ka shawara ka na nema.
Ko mu je yanzu. A makala mai.
To amma ya kake gani daga ɓangaren ta ita kuma?
Wa Markan?
Eh.
Ba shi kenan ba. Ka gama da ita sai ka zo ka Gimbiya fa take so ta zama.
Ba za ta yi bore ba?
Shine lissafin nata dama. Eh, san zuciya.
Ta auri Yarima da ake cewa Yarima ne.
Eh.
Ba yi kenan ba.
Shikenan.
Sai me? Sai ta ci gaba mana da mai
To ita kuma wacce yarinya za ka yi da ita?
A haɗa su da a ɗaura musu auren.
Sai ka haɗa suna biyu kai. To ka iya sigar auren ne dan maje dan faɗin.
Allahu akbar kabira, zan kai da yaron nan a waisu da lamuna.
Dogo na ringin?
A dogo ba zai aure ba.
Allah.
To ya cinye kuɗin a caca.
Ai ka ji ai sharrinsa da Allah, shi matsala ta da dogo kenan.
Da dogo.
A je dogon mu je, ya za ka yi sigar tafiya auren? Ni
Duk ba su na ɗaura musu aure ba ni.
To shi ne nake son in ji ai.
Malam Jazzula ɗan majan birnin Dala.
Na'am.
Na ba da auren Markadin Laliya da Ma'u ga yaro Amir Yarima.
Amiru Yarima. A kusa ma Yarima, Amiru.
To, Amiru.
A to kuma sai an sa Yariman kasi ba shi bane kuma.
Shi ne ai.
To kuma kana da gaskiya.
Amir Yarima. A ce an ce ai duk sunan ɗaya ne.
Tunda ba za mu yadda a fara ɗaura yaron ba. In aka ɗaurawa za a fara yi ba za su yi rasa baka wani liccin ba.
Marka za mu ce, kar mu ce Dillaliya.
Allah ko?
Marka Ma'u.
Eh. Wala ka haɗa. Kada masara da basira wallahi ɗan maje. Eh.
Na ba da auren su Ga Yarima.
ga Yarima.
Auren su kuma oh to eh hakan.
Aure alfati kuma Yaran wannan mutumin ina ga ya da lokacin.
Alhamdulillah.
San kira gwanzon. Sai hobe su salati goma ga annabi.
Ya liman kai Taɓo liman abinda za mu yi.
shafa. To.
Gun liman zamu na garin nan.
To shine abin nan gaban abubuwa daki daki.
Fara zuwa gun liman mu ce ga yadda batun yake.
To.
In an zo na faɗa.
Eh.
Ya cika da wuri.
Ya
Saboda yanayi na gurin.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka wannan tsarin.
Eh,
To yanzu liman ɗin za mu sa a nemo.
Liman za a nemo mana.
Eh, liman za a nemo.
Liman za a nemo mana.
Ga wani ɗan sarki can ya yi zuru da idanu, yana son a bashi sarauta. Ku gaya masa ya yi garaje, ya sauka a layin gaske, bayar da mulki sai Allah shi ke ba da waya hana. Ku gaya masa ya yi garaje, ku gaya masa ya yi garaje, ya sauka a layin gaske, bayar da mulki sai Allah shi ke ba da waya hana. Birnin Dala, birnin jama'a da malamai, birnin masoya manzo ne, birnin hadari a ruwa, birnin sarki Okasha.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake.